La'asar, an gafarta mai laifukan da ya yi daga azahar zuwa la'asar. Amma akwai laifuffuka guda cikin wannan littafin waɗanda su ba makawa, dole sai ka buɗe baki ka yi istighfari, ka yi nadama. Idan baka yi istighfari ka yi nadama ba, to lalle kana cikin matsala. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da matsala. Wannan kabira ta 59, fi man da'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lam, shine wanda ya butulci ga mahaifin shi. Ya san mahaifin shi, amma saboda neman girma da neman suna ya butulci, yake cewa wannan uba da ya haife shi ba uban shi bane, shi ba dan wane bane, saboda yana ganin wane la'alla bai da wani suna ko ɗaukaka a cikin al'ummar da suke. To wannan ma babban laifi ne. Bawan Allah da ya nemi mahaifiyarka aure, aka bashi, suka yi aure na sunna, aka same ka, ya rene ka har ka girma, sannan a ce ka yi dabara kuma ka yi wayo, ka yi wadatar da za ka zo ka ce wane ba babana ba ne. To wannan alama ce ta taɓewa tun daga duniya. An Sa'ad radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man da'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lam, duk wanda ya ce shi dan wane ne dan ya ɓadda sunan baban shi, yana sane annahu ghairu abihi, cewa wanan nan ba baban shi bane, faljannatu alaihi haramun, shiga aljanna ta haramta a gare shi. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala la targhabu an abaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada ku ƙi iyayenku. Famar ragiba an abihi fa huwa kafir, duk wanda ya ƙi mahaifin shi to ya zama kafiri. Rawahul Bukhari. Kaga wannan babban kalma ce, wannan babban kalma ce. Duk da yake malamai sukan yi magana akan kira wannan kafirci da suna kufurin ni'ima, ba kafirci ne na cewa yanzu bai yadda da Allah ba, a'a, ya yadda da Allah, amma ya kafirce wa ni'imar da mahaifin shi ya yi mai. Wa fihi aidan, ya zo dai cikin Sahih al-Bukhari, man da'a ila ghairi abihi fa alaihi la'natullah. Duk wanda yayi da'awa ya ce shi dan wane ne, yana ƙaurace wa sunan baban shi saboda wane ɗin nan yana da wani abin nan matsayi ko wadata, baban shi kuma ba kowa ba ne, to sai ya dinga cewa shi dan wane ne, yana sane, fa alaihi la'natullahi, Allah ya tsine mai. Wa an Yazid bin Sharikin qala ra'aytu Aliyan, yace na bari fa sami'tuhu yaqul, naji Sayyidina Ali yana cewa a cikin wa'azin shi, wallahi ma indana min kitabin naqra'uhu illa kitab Allah. Sayyidina Ali ya rantse da Allah, yace wallahi mu ahlu baiti, mu iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba mu da wani ilimi ko wani littafi da aka bamu, aka keɓe mu, aka fifita mu da sauran al'umman musulmi wanda mu muke karantawa, babu. Wa ma fi hadhihi sahifa, kuma kar ku tsammani muna da wani ilimi wanda annabi bai faɗa wa kowa ba sai mu. Banda Ƙur'ani ba mu da komai sai abin da ke rubuce a wannan takadda. To bari mu ji meye a takaddan. Fa nasharaha, sai ya buɗe takaddan. Fa idza fiha asnanul ibili, sai gashi a cikin takaddan an rubuta shekarun raƙuma ne waɗanda ake bayarwa na fitar da zakka da na diya. Wanda ya kisan kai zai ba da raƙumi 100 da ɗan shekara kaza, da ɗan shekara 3, da ɗan shekara 4, da ɗan shekara 5, da ɗan shekara 6. Wanda ya mallaki raƙuma suka kai guda 25 zai ba da raƙumi ɗan shekara kaza. In sun kai shekara 35 zai ba da raƙumi ɗan shekara kaza. Bayanan da ke cikin takaddan kenan wanda dukkan al'ummar musulmi sun sani. Wa shay'un min aljirahati, da kuma wani abu wanda ya shafi a hukunce-hukunce na in an jiwa wani ciwo, to yaya ake biyan diyan wannan ciwon.
Shine jirahat, wanda aka ji wa ciwo, ciwon nan ya tada mai da fata, me ake biya? Idan kashin shi ya bayyana, me za a biya? Idan an fasa mai kashi, me za a biya? Idan aka ji mai ciwo, me ake biya? In cikin shi aka huda, me ake biya? Wa'annan bayanai su ne a jikin takardan da Sayyidina Ali ya ce banda Alkur'ani ba mu da komai sai wannan takardan. Kenan ƙarya ne ake yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan Shi'a su zo su kanannaɗe su ce ai babu wanda ya fi cancanta da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai 'yan gidan shi. Kai kuma saboda simfati da irin tausayi dai na ɗan adam sai ka ce ai kuwa 'ya'yan shi da jikokin shi. Wato babu waɗanda ba a taɓa yin waɗansu ƙungiya waɗanda suka rena wa mutane hankali ba irin 'yan Shi'a a tarihin addinai gaba ɗaya. Ba ina maka maganan Musulunci ba ne, domin duk annabawan da aka yi, idan ka tambaye su banda annabin su wane ne ya fi kowa, sai su ce sahabban wannan annabin nasu. In ka tambayi Yahudawa su waye mutanen kirki, sai su ce almajiran Annabi Musa. In ka tambayi Nasara su waye mutanen kirki, sai su ce almajiran Annabi Isa. In ka tambayi Musulmai ma su waye mutanen kirki, sai ce almajiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Usman, Ali da dai sauransu duka. To amma in Shi'a su ne in ka tambaye su su waye mutanen kirki, sai ce almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen banza ne. Ba a taɓa yin addinin da aka samu mabiya addinin suka faɗi wannan ba sai Kirista, sai 'yan Shi'a, I'm sorry, sai 'yan Shi'a. Sannan abu na biyu akan wannan maganan, ita ma akan wannan gaba, ba a taɓa yin wani addini da Allah ya aiko wani annabi, mabiya bayan wannan annabi suka ce babu wanda ya fi kowa sanin wannan addini, babu wanda zai isar da saƙon wannan addini sai zuriyan annabinsu. Ba a taɓa yi ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mun san babban ɗalibin shi Yusha ibn Nun, a lokacin da Allah ya buga musu ɗimuwa a Sina, shekara 40 suna ɗimuwa a cikin Sina, sun kasa fita. A cikin wa'annan shekaru 40 Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya wafati. Bukhari ya rawaita, da mutuwan Annabi Musa ta zo, to su annabawan Allah gaba ɗayansu duk lokacin da Allah ya so ya karɓi ransu, to zai aiko mala'ika a ba su zaɓi, a ce to lokaci ya yi, za ku tafi ko kuwa kuna so ku ci gaba da zama a duniya? Annabawan Allah ne, su 'yan gata ne. Su annabawan Allah ba a karɓar ran sai an ce to yaya, kun shirya ko kuwa akwai abin da ba ku gama isarwa ba? Sai Annabi Musa, mala'ikan ya zo mai a siffan mutum, ya zo mai a siffan mutum, ya ce to ni ne fa, gani na zo. Sai ya tsokale mai idanu. Annabi Musa sai ya tsokale mai idanu. Sai mala'ikan ya koma ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka aika ni wurin wani bawa naka, wannan bawa naka baya son mutuwa. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ka koma ka ce me ya samu bijimin sa. Idan ya samu bijimin sa, ya ɗora hannun shi akan bijimin san, duk gashi ɗaya da hannun shi ya taɓa, to na ƙara mai shekara ɗaya. Ka dai san ko ɗan yatsa ɗaya haka ka ɗora a kan bayan sa, ina tsammani sai ya taɓa gashi 100 kaza. Ko ɗan yatsa ɗaya sai ya taɓa gashi 100 kaza. To ɗan yatsa biyar da kuma tafin hannun gaba ɗaya ka ɗora, ko gashi dubu nawa ka taɓa, an ƙara maka wa'annan dubban shekarun. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa mala'ikan mutuwa, to na ji, to amma bayan wannan shekaru da na taɓa kuma sai mene? Ya ce sai kuma na bayyana. Ya ce to ai an gudu ba tsira ba kenan. Ya ce to shi kenan yanzu a'a, ba maganan jinkiri, na shirya. Amma ya roƙi Allah, ya Allah, wannan ƙasa da ka ce mu shiga, mutane na suka kangare, wannan kangaren ta shafi kowa, don kangara ce da Yahudawa suka yi. A yayin da Annabi Musa ya ce wa idh qala Musa liqaumi yadkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, suka ki shiga ko? To ai Wannan ai hadda Annabi Musa yana ciki, shi ya ce a shiga sun ƙi shiga, amma uquba sai ta shafi kowa. Irin halin da muke ciki a Najeriya, za a gani wannan ukuba da muke ciki da akwai wanda aka bari? Babu. Da limamin da baya komai shi kullum sai dai ya fito ya ba da asuba, ya yi azkar, ya gama, ya tilawa, ya kailula, ya fito ya ba da azahar, ya yi azkar, ya nafila, ya yi la'asar, ya yi magariba. Ba za ka iya buɗe baki ka ce ga zunubin da limamin nan yake ba. Da 'yan ƙananan yara waɗanda ba su ma da littafin zunubi, da mahaukata, da dabbobi, da tsuntsaye, da kowa waɗanda ba za ka ce ga laifinsu ba. Amma abubuwan da ake yi a ƙasar nan ta shafi kowa. To shi illan sabon Allah kenan. A yayin da Allah ya ce wa Yahudawa ku shiga ƙasar nan, suka ƙi shiga, da musibar ta taso sai ta shafi har Annabi Musa ɗin alaihi salatu wassalam, shi ma bata bar shi ba. Haka aka dinga ɗimuwan har da shi shekara 40. To a yayin da tafiya ta tafiya, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam da wannan mala'ika ya zo ne, sai Annabi Musa ya ce to ya Allah, ina roƙo tun da dai mutuwan nan labudda minha, to ina roƙo a matsar da ni kusa da wannan ƙasa ta Falastin, gwargwadon yadda inda zan mutu bai wuce a ɗauki dutse a jefa ba, za ta faɗa territory ɗin ƙasar da ake son mu shiga. Shi kenan kuwa Allah ya karɓi ran shi a daidai inda bai wuci ka ɗau dutse ka jefa ba. Amma da yake iko ne na Allah, bayan sun binne Annabi Musa kuma sai suka shiga neman ƙasar da aka ce su shiga, suka ƙara komawa, haka suka yi ta yi. A ta wanda ya fitar da su daga wannan ɗimuwa shine yadda malaman tafsiri ke faɗi, ɗalibin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wato Yusha ibn Nun. To ka dai ga dai ba a ce ɗan Annabi Musa ba ko? Ka gani mahallu shahid kenan. Annabi Musa da ya bar al'ummar shi, almajiran shi suka ci gaba da raya addini, ba a ce addinin ya zama na gado ba. Annabi Isa alaihi salatu wassalam dama ma bai yi aure ba, bai ma bar zuriyan ba. To sai 'yan Shi'a ne kaɗai suka ce shi addinin Musulunci dole ya zama na gado. To wato za a ga misalai da dama wanda banda a wurin 'yan Shi'a ba a taɓa yin wata al'umma da take da irin wannan mentality ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. A Sayyidina Ali yake cewa mu ba mu da wani ilimi da Annabi ya keɓance mu da shi daga Alƙur'ani sai wannan takadda, kuma takaddan nan ba wani abu ba ne a ciki yadda ake fitar da zakka da yadda ake ba da diya idan an ji wa mutum ciwo. Wafiha, a cikin takaddan, ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almadinatu haramun ma baina airin ila thawr. Madina ita ma ta zama harami yadda ka san Makka harami ce, daga dutsen Airu zuwa dutsen Thauru. Faman ahadatha fiha hadasan, duk wanda ya kirkiro wata bid'a a cikin Madina, aw awa muhdisan, ko kuma wani ya je kirkiro wata bid'a ya zama dan ta'adda yana terrorizing din mutane, aka bashi mafaka a Madina, fa alaihi la'anatullahi, Allah ya tsinewa duk wanda ya ba wani dan ta'adda mafaka a wannan gari, Allah ya tsine mai, wal mala'ika da mala'iku, wan nasu ajma'ina, da mutane baki ɗaya. La yaqbalu Allahu yawmal qiyamati minhu sarfan wala adlan. Duk wanda ya je ta'addanci ya zo Madina wani ya ɓoye shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar alkiyama Allah ba zai karɓi sarfan ayyukan shi na farilla ba, wala adalan, ko ayyukan shi na nafila. Ana cewa nafila adulu li'annaha tu'adilul farida. Ayyukan da kai na farilla ba kai daidai ba, za a ɗauki nafila ɗan ciccika maka, shine ake cewa nafila al'adil. Amin malam. Allah bai karɓan farillan shi ko nafilan shi domin ya haifar da barna a cikin Madinatu Rasulillah. Wa man tawalla ghayra mawalihi fa alaihi mislu zalika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga danginka, ga zuriyarku, ga majibinta al'amuranka, amma kai watsi da su saboda ba su da kuɗi, ka dinga cewa kai ai dangin su wane ne. To ya ce shi ma Allah ya tsine mai. Wa zimmatul musulmi na wahida, kuma amana ta musulmi duka ɗaya ne. A addinin Musulunci da akwai amana. Idan musulmi ya ba da amana, To dole a mutunta amana ta musulmi. Rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqul. Abu Dharr al-Ghifari ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: "Laysa minna rajulun idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar." Yace babu wani mutum daga cikinmu wanda uban shi ya haife shi, ya kula da wannan uban, uban ya kula da wannan ɗa, sannan rana ɗaya ya miƙe ya butulce wa uban nashi. Annabi ya ce ba mu ba wannan mutum. Duk wanda ya haka a cikinmu ya yi ɗabi'a irin ta kafirai. Wa man idda'a ma laysa lahu fa laysa minna. Wanda ya da'awan haƙƙin da ba nashi ba, ba mu ba shi. Kaga addinin Musulunci bai ɗaurewa ƙarya gindi. Yasa ka gani al'ummar mu tana da wannan, saboda Musulunci ya daɗe a arewacin Najeriya. Musulunci ya daɗe arewacin Najeriya shekaru 700 ko sama da haka. Wannan ya zama tasirin irin wannan hadisai ya shiga cikin jikinmu. Man idda'a ma laysa lahu fa laysa minna. Annabi ya ce duk wanda ya yi da'awan haƙƙin da ba nashi ba, ba ruwanmu da shi. To shi yasa za ka gani a al'ummanmu ce kaɗai ta 'yan arewa za ka ga wani ana tuhuman shi, tuhuma fa na ce, ana tuhuman shi da sata ko wata ɓarna, ba za ka ga 'yan arewa ko wani mai alfarma ko mai martaba ya je ya samu shugaban ƙasa ya ce a ƙyale shi ba. Wannan sai ɗan arewa. Nashi in yi laifi zai ce to abu doka. Amma waɗanda ba mu ba su ne wani zai fito ya ce a raba Najeriya, ya kashe mutane, ya kashe sojoji, ya kashe fararen hula, a kama shi, cikinsu wani sanata ya zo ya karɓi beli, kuma ya karya belin ya gudu ya bar ƙasan, kuma a kamo shi a dawo da shi. Amma sarakunan community ɗinsu gaba ɗaya su taru su je su ga shugaban ƙasa su ce don Allah a sake shi, ɗanmu ne. Amma mu kaga arewacin Najeriya ba ma ɗaurewa ƙarya gindi. Naka in yi laifi ka ce to abu doka. Kuma duk wannan yana cikin tasirin wato Musulunci a cikin jikinmu. Duk wanda ya ba daidai ba, a'a, to abu doka. Duk wanda ya ba daidai ba, a'a, abu doka. Yanzu nan zan fito daga ofis sai ɗan sanda ya kira yake cewa ranka shi daɗe, da akwai wani ya yi laifi yana cikin cell, kuma na san ka san baban shi. Na ce kai ka kawo shi ka sa shi a cell ɗin? Ya ce a'a, ba ni ba ne, na dai ga alakan ka ne da baban shi yasa na kira na faɗa maka. Na ce ina ruwanka? Na ce abu doka, a mai abin da ya dace. To haka mu 'yan arewa muke, duk wanda ya laifi abu doka. Kuma ko da yaushe muna cewa mutane kar a yi laifi, a kiyaye doka. Yasa riƙe ƙasar nan, Allahu a'lam, wato al'amarin sai mu ne za a mare mu mu haƙura, a zage mu mu haƙura, a yi mana menene mu haƙura, dan dai a dai samu dai a zauna lafiya, a isar da da'awa har ta kai zuwa ga al'umma baki ɗaya. Wannan shine tarbiyya, amin malam, shine tarbiyya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai. Lai manidda'a ma laysa lahu fa laysa minna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi da'awan abin da ba haƙƙin shi ba ne, mu musulmi ba ruwanmu, ba da sunan mu ba, kuma ba ma ba shi kariya. Wal yatabawwa maq'adahu minan nar. Annabi ya ce ya nemi mazaunin shi a wuta tun daga duniya, ana sai da filoti ya aika a siye mai a aje mai. Wa man da'a rajulan bil kufri, to duk wanda ana zaune kalau ya kalli wani musulmi dan uwan shi wai dan sun yi fada ko sun saba ya ce mai kafiri, au qala, ko ya kalli musulmi dan uwan shi ya ce mai ya adu wallahi, maƙiyin Allah, wa laysa kadhalika, alhali wannan musulmi da ka ce wa kafiri ba kafiri ba ne, alhali wannan musulmi da ka ce wa maƙiyin Allah ba maƙiyin Allah ba ne, illa hara alaihi, sai wannan kalmar ta dawo kanka. Subhanallah, Allah ya tsare mu. Ay raja'a alaihi, rawahu Muslim. Fa nas'alullah al'afwa wal afiya. Malam ya ce muna roƙon Allah ya mana afuwa kuma ya ba mu kariya, wa tawfiq, Allah ya datar da mu, lima yuhibbu, ga abin da yake so, wa yarda, ya da shi. Innahu jawadun, Allah mai yawan kyauta ne, karimun, mai karamci. Al-kabiratu sittuna, babban laifi na 60, aljidalu wal mira'u wal ladad, wato jayayya shine aljidal, wal mira da musu, wal ladad da husuma.
Mutum ya kasance shi jira yake kawai ka ce A, ya ce B ne. Idan da za ka dawo ka ce to ka yadda B ne, sai ya ce a'a, ai A ne. Da akwai, ka san wa'annan mutanen wanda su suna jin daɗin a Musa da su. Shi in ba a buga da shi ba, shi kawai bai gane ba ne, shi dai a yi musu da shi kawai. To wannan ba ɗabi'an arziki ba ne. Mu saurara mu ji menene ayoyin Ƙur'ani suka ce akan haka, me hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce akan haka, wani bishara ce aka bayar akan wanda an fi ka gaskiya, za a yi musu da kai, amma ka ce na sakan maka, wani bishara za ka samu? Wallahi wani lokaci ana hira nakan faɗi magana, wani ya ce a'a, sai na ce to shi kenan. Ni kuma lokacin wani daɗi zan ji, dan Annabi ya ce duk wanda aka ci shi musu kuma ya san shi ke da gaskiya ya yi shiru, to Allah ya gida mai gida a aljanna. Eh, daga na ce ai Malam Abdullahi ya zo, sai wani ya ce a'a, bai zo ba, bayan na san gashi a baya na, kai ne baka ganin shi. Sai na ce to shi kenan, sai in ce gida ɗaya. Ina ma wani zai Musa? Eh, ai da akwai hanyoyin shiga aljanna da yawa. Deliberately malam, idan wani ya musu da kai, ka san kafi shi gaskiya, ka ce to na bar magana, a ranka ka ce gida ɗaya. Eh, kai ta kirgawa malam. Kafin a ce haka malam, a wuni ɗaya yadda mutane ke da musu yanzu nan, Allah kaɗai ya san halama an gina maka estate. Wallahi malam, saboda musu yayi yawa. To bari mu ji abin da babin ya kunsa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Cikin mutane da akwai wanda Allah ya bashi baki akan rayuwar duniya. In ya zo yana baka labarin duniya, an yi kaza a Nijar, an yi kaza a Ghana, an yi kaza a America, a Turai kaza ake yi, ai yanzu farashin dala kaza ne, ai yanzu farashin ƙarfe a kasuwan forex kaza ne, ai yanzu siminti a kasuwan forex kaza, ai menene. Yana faɗa maka abubuwa da ake a duniya, sai ka ce kai, wannan kwamfuta ne. Bai iya kulhuwallahu da tajwidi ba, amma ya san duk abin da ake a duniya, ya sani. Wa yashhadullaha ala ma fi qalbihi, duk maganan da zai ce Allah ya sani. Eh, Allah ya san gaskiya ta. Wa huwa aladdul khisam, Allah ya ce wannan mutum mai tsananin musu ne, mai tsananin husuma ne, ka rabu da shi kawai. Gashi yana nuna ya sani, yana nuna shi wayayye ne, yana da exposure. Wa idza tawalla, duk wannan surutun da yake cikin mutane, shi nan ga mai exposure, idan ya ba da baya, inda za ka san barnar da yake yi, inda za ka san idan ya keɓe, inda za ka san wuraren da ya kama na barna yana yi, wallahi malam, wato kai sai ka ji kunya, ba ma shi ba. Sa'a fil ardi, sai ka ga ya tafi cikin ƙasa, liyufsida fiha, yana barna a bayan ƙasa, wa yuhlikal harsa, yana halakar da ainihin hatsi da shuka, wan nasl, da dabbobi. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son mutum mabarnaci. Da haka yawanci in ka ga mutum ya cika surutu kan al'amuran duniya, ya cika zaƙewa akan duniya, to maɓannaci ne a ɓoye. In ka gani yana cewa kawai "I know everything", to maɓannaci ne. Eh, galibi in ka ga mutum ɗan "I know everything" ɗin nan, to maɓannaci ne. Allah kada ya san abin da yake a ɓoye. Wa mimma yudhammu min al-alfazi al-mira wal jidal wal khusuma, duk dai ana nufin abu ɗaya. Wa qala al-imam Hujjatul Islam al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali rahimahullahu, Allah ya ji kanshi, ya ce almira'u ta'anuka fi kalamin li izhari khalalin fihi. Abinda ake nufi mira shine idan mutum ya magana, ka soki maganan shi wai dan ka nuna a cikin maganan shi ai akwai inda ya ba daidai ba, kai kai ne dan masani. Li ghairi gardin suwa ta haƙiri ƙa'ilihi, ka soki maganan shi ne ba dan komai ba, dan ka nuna wa mutane shi fa da ya maganan nan ma fa bai san komai ba, ba wani gyara za ka yi na addini ba. Wa izhari maziyatika alaihi, dan ka nuna to ai abin da yake faɗa ma na fi shi sani. Daga nan kuma fa ba wata riba. Wa qala wa ammal jidal, abin da ake nufi da jidal, fa ibaratun an amrin yata'allaqu bi izhar al madahib wa taqririhha. Ana nufin jidal al'amarin da yake da alaka da ka bayyana ra'ayinka da mazhabarka, ka tabbatar da ita akan ta wani.
Qala wa amma al-khusuma falijajun fil kalami, shine jayayya a cikin zance, liyastawfiya bihi maqsudan min mali ghairihi, domin ka samu abin da kake so na daga dukiyar wani. Wa taratan yakunu ibtida'an wa taratan yakunu i'tiradan. Wani lokaci mutum shi zai kirkiri musun dan ya ci kuɗin wani, wani lokaci wani zai magana ka musa ne dan ka ci kuɗin shi. Wal mira'u la yakunu illa i'tiradan, shi kuma mira sai wani yayi ake yi, shi kuma jidal ana iya farawa kai tsaye. Hadha kalamul Ghazali, wannan ya shafi wato ilimin luga na Larabci. Wa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi rahimahullahu, Allah ya ji kanshi, ya ce: i'lam, ka sani, anna al-jidala qad yakunu bi haqqin wa qad yakunu bi batil. Ana yin musu akan gaskiya kuma ana yin musu akan ƙarya. Dan haka in ma za ka yi musu ya kasance kana da gaskiya. Qala Allah ta'ala: wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan. Kar ku jayayya da Ahlul kitabi sai dai da magana mafi kyawu. To kaga wannan za ka yi jayayya da su ne akan ka tabbatar musu da Allah ɗaya ne, to wannan kaga babu laifi. Amma in jayayya ne kawai akan labaran duniya, duk wanda ya ja ka sakan me. Wa qala ta'ala: wajadilhum billati hiya ahsan. In za ka yi jayayya da waɗanda ba musulmi ba, ka yi musu jayayya da magana mafi kyawu. Wa qala Allah ta'ala: wa ma yajadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru. To kaga nan kuma yana zargin jidal, ya ce babu waɗanda suke ja da ayoyin Allah sai kafirai. Qala fa in kana al-jidalu lil wuqufi ala al-haqqi wa taqririhi kana mahmudan. Idan kana musu ne domin a gane gaskiya, a tabbatar da Allah ɗaya ne, a tabbatar da hukunce-hukuncen alola, a tabbatar da hukunce-hukuncen sallah, wane ya kawo dalili kaza, wani malamin ya fassara ta wani ɓangaren, wani malamin ya fassara da tashi fahimtan, malamai su zo su ƙara wa juna ilimi, a samu ingantacciyar fahimta, to kana mahmudan, wannan abin yabo ne. Wa in kana fi mudafa'atil haqqi, amma in tura gaskiya zaka yi, aw kana jidalan bi ghairi ilmin kana madmuman, ko kuma jayayya ne ba akan ilimi ba, to wannan kuma ya zama abin zargi. A nan wurin ka gani waɗanda suke aiki na lauya sukan iya zama ɓangare na farko, suna iya zama ɓangare na biyu. Wannan zai kasance shi yake da haƙƙi kuma bai san doka ba, idan aka bar shi ya kare kanshi ya karɓi haƙƙin shi ba zai iya ba, to sai lauya ya shigo. Shi amfanin lauya ko da yaushe shine ya taimaki alƙali wurin fayyace gaskiya. Aikin lauya kenan, ainihin aikin lauya kenan, ba yadda mutane suke tsammanin ya lauya zance ba. A'a, ba haka ba ne. Aikin lauya aiki ne mai kyau, aiki ne mai daraja, aiki ne mai asali a shari'a. Ma'anan aikin lauya shine ya taimaki alkali domin alkali ya fahimci gaskiyan, ya fayyace ta, yana ƙara bayyana wa alkalin ta fuskoki na shari'a. Sa za ga alkalin da ya san aikin shi ya fi jin daɗin shari'a idan da akwai lauya a ciki, domin duk aikin kai su za su yi maka aikin su ta debate, suna yi suna rubutawa kana bita. Idan an gama kai kawai za ka zo a ƙarshe ka tsaya ka dubuwa, ka yi weighing, ka zo ka kawo naka authority ɗin, ka fitar da hukunci, ka huta. To amma kuma idan ya kasance wannan zai zo ya kisan kai, ya yi kisan kai, sai ya ɗauko lauya, ya tabbatar ya yi kisan kai, ya ce to gaskiya ni dai duk yadda za a yi a fitar da ni. Ya ce to yaya aka? Ya ce gaskiya na yi kisan kai. Kayi? Eh, na yi. To kakka damu, mu mun sai da za mu fitar da kai. Sai a je kawai. Shi yasa wa'in suke cewa a cikin aiki na lauya babu abin da ya fi sauƙi irin ka zamo counsel na accused person, domin idan a criminal case ka zamo counsel na accused person, ba ka da abin da za ka yi illa idan aka zo aka yi framing charges, aka zo taking plea, kai client ɗinka yin an tambaye shi ka yi laifi, kawai ya ce ni ban yi ba, ya pleaded not guilty. To shi kenan, tunda ya ce bai yi ba, shi kenan. Sai a ce to ku waɗanda kuka ce ya yi, ku kawo shaidu ko. To nan kuma lauya shi kuma ba abin da zai yi illa ya dinga raising doubt akan shaidun. Duk shaidun da aka kawo ya raising doubt akai. Ƙarshen ta yin aka yi wasa kai kisan kan zaka fita lafiya lau. Ta suke cewa abin da ya fi sauƙi ka zama counsel ɗin accused person a criminal case, don kawai za ka ta raising doubt ne. Duk abin da aka faɗa ka yi raising doubt. In an ƙi ji, ka je ka yi petition, ka yi me, ai shekara 10 ana shari'a ki gamawa.
To kuma ka gani amana ne, ya kamata ka ji tsoron Allah. Idan kai lauya ne, mutum ya zo ya ce, "Eh, to gaskiya EFCC ta kama shi ya ci kuɗi, a gaskiya ya ci kuɗin nan." Yanzu ka ce, "To bawan Allah, ka san abin da za a yi yanzu? Mu ɗan shiga ne a ɗan nemi settling out of court, a ga yadda za a zauna da mutanen nan, abin da suke tuhumanka a kai, a san abin da za a yi ƙoƙari a maida wa gwamnati, a rabu lafiya. Amma kar ka damu, kuɗin ba duk suna can Dubai da Ingila da sauransu ba? Aje kuɗinka a can, da Allah mu za mu fitar da kai. Kai sai ma an biya compensation don an ci mutuncinka." Can sai ya ga ciko ya biyo gwamnati. Ba haka ke faruwa ba? To duka wanda yana cikin wannan babi da muke magana akan na jidali. In ka zo kana musu, kai ka karanta law, ka zo kana ta musu akan ƙarya, Allah zai kama ka. Za ka sani ka san ƙarya ne. A'a, simply, wane, eh, kaga laifin nan tun da kayi, to abin da za mu ko dai mu nemi settling out of court, a sasanta, a ga yadda za a yi a fita lafiya, a kare mutunci, ba ma sai ka kara zuwa kotu ba, a gama maganan. Ko kuma mu zo ɗin mu roƙi alƙali, eh, wannan laifi mun yi shi, ko ba za mu wahal da kotu ba, kuma za mu mayar da abubuwan da muka ɗauka, in ma compensation za mu biya, muna roƙon alƙali ya kalli wannan sauƙaƙa wa hukuma da muka yi da shari'a, mu ma ya mana sauƙi. Shikenan sai a ce, "Shikenan, to abubuwan da ake bin ku duk ku je ku biya, an sanya muku tara na ₦2,500." Ba shikenan ba? Shikenan sai ka ce, "Kai, 2,500 na naira kuma dala?" A ce na naira. Shikenan sai ya fita. Ai fine ne, discretion ne na alkalin, shi ya ga cewa ai haka zai yayi, discretion ne, ko ya kai miliyan ne, eh, a samu dai, a samu yadda za a yi, tunda dai har ya ce ba zai wahal da hukuma ba, shikenan sai a ga yadda za a yi a warware mai case ɗin shi ma. To idan lauyoyi ba sa haka, wallahi suna iya zama matsala a ƙasar nan tamu. Mutum ya zama na ya yi laifi, tabbas ya yi laifi, kuma ya faɗa ma ya yi laifi, kuma ka zo ka dage ka ce sai ka kare shi, to za a gamu da Allah. Idan ka faɗa mai gaskiya, wannan abun duniyan nan tsirara ka zo baka da ko sisi, in duk za a karɓa kuɗin nan a maida wa 'yan Najeriya haƙƙinsu, a maida wa 'yan Najeriya haƙƙinsu, ka tafi ko ka ƙi ko ka so, haka za ka koma lahiran ba ko sisi. To me kuma? Ha, ka tafi lahiran ba ko sisi, babu damuwa. Idan ka ga ba zai ji ba, ka ce, "To a gaskiya ba zan iya wannan aikin ba, a nemi wani lauyan." Shikenan. Kai kuma kakka damu, riƙa ce Najeriya ne, wallahi haka ake rayuwa. Idan baka yin irin wannan cases din kuma, ya ma za a yi ka samu biya sosai? Don irin wannan case din kuma ya fi biya. Irin wannan ne za ka yi case ɗaya sai ka ga ka gina gida, ka sai motoci da case ɗaya. Shikenan, daga nan sai wuta ba? Eh mana, ai haka ne ko? Daga nan sai wuta ko kana tsammanin aljanna za ka? A ina malam, ai Allah dai ya sauke kawai. To wannan shine musu wanda shari'a ba ta so. A ji tsoron Allah, a daina yin musu na tauye gaskiya. Mutum ya san gaskiya ya danne, ya tauye saboda son rai da kallon abin da zai samu a duniya wanda za ta ƙare ne. In ma ba ta ƙare ba, Allah ya cire mai daɗin abin duniyan. Ga dukiyan amma babu daɗi. Eh, ɗan shayin nan da zai sha kawai malam, a ce kar ya sa siga, ko kuma a kawo mai wata 'yar siga kamar ƙwayar dawa ya dinga latsawa tana ɗiga. Ko ba haka ba ne? To ka gani malam, Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ya ce wa ala hada tafsil tunzalun nususul warida fi ibahatihi wa dammihi. Wannan shine bayanin da za a yi in ka ji an ce ana yaban jayayya a addini, jayayyan da za ka bayyana gaskiya. In ka ji an ce ana zargan jayayya, jayayyar da za ka danna gaskiya ko kuma wacce ba ta da wani maslaha ta addini ko ta duniya, kawai labari ne labari, ai ta musu kawai. Wal mujadala wal jidal bi ma'ana wahid. Qala ba'dhum: ma ra'aytu shay'an adhhaba lid-dini wala anqasa lil muru'a. Wani malami ya ce ban ga abin da yafi tunkuɗe addini, ya tafiyar da addinin mutum, kuma ya rage wa mutum mutunci ba, wala ashghala lil qalbi, babu abin da yake sanya ka cikin damuwa, min al khusuma, irin ka sa kanka cikin ɗabi'an musu. Sai ka tafi gida ka je kana tunanin musun da kuka yi a majalisa ya hana ka bacci. Ka ɗauki damuwan mutane ka koma da shi wurin iyalanka. Suna so su ganka cikin fara'a, kai ka koma da musun da kuka yi, bibi kaɗan sai abin ya tuno maka. Can sai ka ɗauki waya ka kira wane, eh wane, ai musun da muka yi ɗazu da wane fa.
Wai ka koma gida ma kana tunawa, kana kiran waya. To wannan duka illa ne. Mutum ya rage magana, ya rage wa mala'ikun nan aiki. Kana ta surutu, suna ta rubutawa. Da Allah ka tausaya wa mala'ikun nan. Na'am, alal aqalli kenan ba. Fa in qulta la budda lil insani min al khusuma, ai ba makawa mutum, in ka ce ba makawa mutum sai ya yi jayayya, listifa'i huquqihi, dan ya biya, dan ya samu karɓan haƙoƙin shi. Fal jawabu ma ajaba bihil Ghazali rahimahullah. Al Imam al Ghazali, Allah ya ji kanshi, ya ce: i'lam, ka sani, anna dhamma al muta'akkid innama huwa liman khasama bil batil wa bighairi ilmin. Da shari'a ta ce a bar musu shine musun da mutum ya akan ƙarya ko kuma ya musu akan rashin ilimi. Ka wakilil qadi, kaman to fa yau karatun ta dawo gida kenan. Ya ce ka wakilil qadi, kaman wakilin alƙali. Wa ya aike shi? Lauya kenan ko? To fa innahu yatawakkalu fil khusuma, to wani lokaci yakan shiga cikin husuma qabala an ya'rifa al, tun bai san gaskiya ba, fi ayyi janibin, a wani gefe take, huwa fa yukhasimu bi ghairi ilmin, ya shiga ya ta musu ba akan ilimi ba. Kaga kenan ashe da akwai aikin lauya tun a zamanin da. Dan shi al-Imamul Ghazali an haife shi hijira na da shekara 455 in ban manta ba, ya rasu hijira tana da shekara 505. Kaga ana maka maganan shekara 900 baya da ya rasu. To shine yake magana akan lauya a kotu. Kaga mu a musulunci muna maka maganar rubutun da malamanmu suka yi shekara 900, ana magana akan da akwai lauya a kotu. To shekara 900 lokacin Europe tana ina? A gaba ɗaya America yaushe aka bata yancin? Christopher Columbus ko 17 nawa ne ya sauka a America ɗin gabaki ɗaya? Ka gani duka gaba ɗaya jiya jiya ne. To mu kuma lokacin nan shekara 900 baya, kafin ma a gane da akwai America ko Europe ɗin ma tana ina, tana middle centuries, suna sa ganye. Lokacin mu muna cikakken tsari. Da akwai littafi da nake da shi, a sunan littafin Al-Ihkam fi Tamyiz Fatawi an al-Ahkam wa Tasarrufat al-Qadi wal Imam. A wani malami na mazhabar Malikiya, al-Imam al-Qarafi, shi ya wallafa littafin. Al-Imam al-Qarafi ya rayu a shekara ta 800 da wani abu bayan hijira, karni na 9 bayan hijira. Yanzu muna karni na 15, ma'ana karni 6 baya ya rayu, karni 6 baya ya rayu. To wannan malami littafin da ya rubuta, Al-Ihkam fi Tamyiz al-Fatawi an al-Ahkam wa Tasarrufat al-Qadi wal Imam, topic din littafin volume ɗaya ne. Wato title ɗin littafin shine ya magana akan three arms of government. Kai shi a title ɗin littafin ya ma nuna four arms of government ake da shi mu a musulunci. So yana maka maganan shekaru 600 baya muna da duk wannan yana nan. Yayin da yaranmu suka zo suna karanta political science a jami'o'i, suna ganin abin gwaninta ne da wani bature ya kirkira, alhali mu muna da shi a cikin shari'ar mu ɗaruruwan shekaru baya. Duka waɗannan tsari muna da shi. Malam dai a nan wurin ya ja hankalin lauyoyi akan cewa su kiyaye kasu dinga yin husuma ba da ilimi ba. Wa yadkhulu fi dhammi aidan man yatlubu haqqahu. Kuma daga cikin abin da za a zargi mutum akan musu, wanda yake neman haƙƙin shi, li'annahu la yaqtasiru ala qadar al-haja, wanda yake ga abin da yake bi amma kuma sai zo yana musu akan sama da haka. Bal ya zaharu ladad, ya dinga ainihin musu, wal kadhib, da ƙarya, wal iza, da faɗan magana mara kyau, shi da haƙƙin shi kuma yana zage-zage, babu kyau. Wa taslita ala khasamihi, da ɗora harshen shi akan abokin kusuma. Kadhalika man khalata bil khusumati kalimatun tu'dhi, hakan nan wanda yana da gaskiya amma ya zo neman gaskiyan shi kuma yana zage-zage, kaga al'amari bai yi ba. Walaysa lahu ilaiha haja, bai da bukatan ya zagi, fi tahsili haqqi, in kana neman haƙƙinka baka bukatan ka zagi kowa. Kadhalika man yahmilu ala al-khusuma mahad al-inad, hakan nan wanda shi taurin kai kaɗai ke sa shi musu, liqahar al-khasam, dan ya ga ya ka da kai, wa kasrihi, ya karya ka, fa hadha huwa al-mazmum, duk wannan abun zargi ne. Wa amma al-mazlum, malam ya ce amma idan aka zalunci mutum, alladhi yansuru hujjatahu bi tariqi shar'i, wanda yake taimakawa hujjan shi da hanya ta shari'a, wa min ghairi ladadin, Ba tare da mummunan musu ba, wa israfin, da wuce gona da iri, wa ziyadatul lijajin alal haja, da kuma ƙarin musu gwargwan fiye da gwargwadon buƙata, wa min gairi qasdi inadin wala idha'in, wanda yake neman haƙƙin shi ba da nufin taurin kai ko cutarwa ba. Fa fi'lu hadha laysa haraman. Irin wannan jayayyan da lauya zai tsaya yayi domin a fitar da haƙƙin mai haƙƙi, wannan ba haramun ba ne. Kaga a nan wurin lauya zai yi caji, ko miliyan nawa ka caza, ka ci halal. Kuma dole da akwai buƙatan irin wa'annan. Dole ne mu sanya 'ya'yanmu su karanta law, su tafi bar school, a kira su, su zama lauyoyi, su san shari'a, su san yadda za su yi su ba mai gaskiya gaskiya, su kare ainihin waɗanda aka zalunta. Wannan aiki ne mai kyau, karatu ne mai kyau, karatu ne kuma wato mai alfarma sosai da sosai. Walakin al'aula tarkuhu ma wajada ilaihi sabila. Malam ya ce abin da ya fi dacewa ka bar musu, in dai da akwai yadda za ka yi ka samu haƙƙin ka ba musu, to shi kenan. Kawo kuma wannan magana da malam ke yi, ko a kotuna haka ne. Idan duk abin da zai yiwu a gyara shi ta hanyar arbitration, ya fi litigation. Duk mai hankali ya san wannan. Arbitration ya fi litigation. Idan za a iya samu a gyara abu ta hanyar sasantawa da sulhu, don me za a je ana abin nan, ana shari'a? To abin da malam ya faɗa kenan, in haƙƙinka zai fito ta hanyar settlement, a je a yi settlement, shi kenan. Ya ce li'anna dabtan lisan, domin kiyaye harshe, fil husuma, wurin husuma, ala hadd al-i'tidal, mutum ya tsaya daidai, muta'addir, yana da wuya. Wal husuma tuwaggiru sudur, in mutum yana husuma zuciyar shi tana kunci, wa tahidul gadab, tana tayar da fishi, wa idha hajal gadab, idan fishi ya tashi, hasalal hiqidu, sai ka kwafe ya auku, bainahuma, tsakanin abokan husuma. Shi sa babu kyau musu, babu kyau musu. Duk yadda abin nan aka saba, a yi ƙoƙari a takaita musu. Akwai wani hadisi da ne bayanin shi kwanakin baya, wato na zamantakewa tsakanin miji da mata. Ya kamata mata da miji su koyi canja topic idan wata husuma ko wani jayayya ta taso. Daga an ga jayayya ta taso, to a canja topic din. Sai da Aisha radiyallahu anha suna kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. Ɗakunansu ba wai fitullu ba ne a lokacin nan. Ashe Aisha radiyallahu anha baccinta bai nauyi ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Da ya tashi sai ya ɗaura zani, ya yafa mayafi, sai ya fita. Sai Aisha radiyallahu anha ita ma ta tashi, ta ɗaura zani, ta shirya, sai ta bi shi. Da ta bi shi sai ta ga ya bi hanyar makabartan Baki'a, sai ta ci gaba da bin shi, tana bin shi, tana bin shi, ta ga har ya kai wurin makabarta, ya tsaya a wurin makabarta, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Sai ta ga ya juyo, ita ma sai ta juyo. Tana tafa tana wage, sai ta ga annabi na sauri, ita ma sai ta ɗau sauri. Sai ta ga annabi ya tako da gudu, sai ta ƙara da gudu, ta shigo ɗaki ta zo. Kasan wanda ya je Madina, a kana fitowa masallacin Annabi ga hanyar Baki ko? Ta maza ta dawo ɗaki ta kwanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗaki ya ɗan zauna. Da ya ɗan zauna sai ya ga mutum yana sama yana ƙasa. Kasan in kai gudu kana numfashi. Ya ce a'a, ya ce malaki hashiya Rabi'a, ya ce me ya same ki na ga kina tashi kina tudu kina abin nan? Ta ce ya Rasulallahi, ka san mu mata, matarka ba ɗaya ba ce. Ina kwance na ga ka tashi ka kintsa ka fita, sai na ce ko za ka ɓulla ɗaya ɗakin ne, shine na bi ka. Sai na ka tafi Baki'a, na ka tafi Baki'a sai na tsaya, sai na ga kai addu'a, sai na ga ka juyo, sai na juyo, na ga kai sauri, sai ne sauri, na ga ka sa gudu, na sa gudu, shine na riga ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana wani wurin, ita tana wani wurin. Shi yana ce yana tunanin mutuwa, bacci yake, ya tashi tun da yan kabari ya tafi makabarta, da kuma yana tunanin kishiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa hannu yana zungurinta da hannu haka. Ta ce annabi ya zungure ni hannun zafin zungurin. To maimakon a ci gaba da musu, ai tana da daman da za ta yi musun ko, shi ma kuma yana da daman da zai yi abin da zai yi ko, saboda shi annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta me ya shiga ɗakin duk matar da ya so.
Kaga yana da daman da zai shiga. Ita kuma Allah ya halicci duk wata 'ya mace ta ƙwarai tana da kishi, ita ma te kishinta, tana da haƙƙin te kishi. Kaga kowa na da haƙƙin shi, kaga musu zai kaure kenan, kowa na kan gaskiyan shi. Ai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zungure ta, ta ji zafi, sai da ce, ya Rasulallahi, a koya min in na je makabarta wani addu'a ake yi wa makabarta. An canja topic din, an canja. Yanzu maimakon ta ce a'a, yanzu shine kake zunguri na, ranan nan ma ba ka shiga ɗakin ta ba, ai ina ganin ka na da ya shiru ne. To kuma shin bai halatta annabin ya shiga ba? Ya halatta, Allah ya halatta ne. Mu ne rabon kwana wajibi a kanmu. Tana da ce, ya Rasulullah, ai ran nan ma ka shiga, dan me zaka zungure ni? Dan dai kawai dai muna haƙuri mene? A'a a'a, kawai sai ta ce, to ya Rasulullahi, me addu'an shiga makabarta? An gama topic din. Duk yadda abu ya riga ya taso, iyali suka taso da maganganu marasa daɗi, sai ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi ta yi, sai ka ce, to na ji kayi shiru. Ta ce, na ji kayi shiru, ba ka ce min ko me kamar da ni. Ka ce, eh to aikin sani shi ɗabi'a ta mutum, idan aka ɓata wa mutum rai, haƙƙin shi ne wannan hucin na ɓacin rai ya fitar da shi. To na san cewa wannan maganan da kike yi kina da gaskiya, ki ɗan fitar da wannan. In ban bai kin fitar da wannan ba, ke kanki zuciyanki ba zai kwanta ba. Kuma wallahi ina tausaya miki, kin san ni ajizi ne wallahi, ko Allah dai ya shirye ni. Kuma wallahi miyar da kika yi yau, wallahi kin daɗe baki mai daɗin irin ta ba. Ni malam sai ka gani malam an ɗan canja topic ɗin. Ka ce na ko manta na ce zan ba da kuɗi a sewa yara slippers ko, wallahi bari a kawo. Sai ka san yadda za a yi a bar maganan. In ba haka ba kai za a sa hawan jini wallahi. Wallahi malam, ba ga maza sun fi saurin mutuwa ba, duk mazan ke tafiya suna barin matan. Do malam, ka rage wa kanka zafi, ka ji, ka canja topic kawai. Eh, Allah ji kan wani malami, ba ya rasu ba, yana da rai. Mun yi aiki tare da shi a wani ofis da akwai ran da mun je, an yi shekaru muna ofis da shi, sai muke hira, sai yake ban labari, sai yake ce min, Allah shiga batta malam, wato na dawo gida da daddare, na taran matata ta yi bacci, sai ni kuma ka san ni mashayin ti ne. Na dawo wurin ƙarfe 10 ko 11 dare, sai na tashe ta, wance wance, da Allah ko za ki tashi ki dafa min ti? Buɗe bakinta kawai sai cewa ta yi, a baka san hanyar kicin ɗin ba ne? Akar makallawa sai ya ce, aiko ni na san hanyar kicin, ai ni na gina. Ya ce sai na koma na je na kunna wuta, na ɗora tukunya, na dafa ti ya tafasa, na haɗa shayi. Sai na zo na ce mata, wance, ya tashi, na haɗa shayin, in zubo miki ne ke ma za ki sha? Kun san ko me ta ce? Ta ce, a'a, ba zan sha ba, amma ga filas nan, ka cika filas. Ya ce na ɗau limamin juma'a ne fa, limamin juma'a ne. Ya sa wani lokaci za ga malaman juma'a in sun zo huduban juma'a suna cewa ittaqullaha wattaqun nisaa. Allah shiga bata malam. Ina malam Abdullahi, zaka ji wani lokaci suna cewa, malam Abdullahi, ba haka ba ne, ana cewa ittaqullaha wattaqun nisaa. Allah kaɗai ya san abin da malam ke kwasa. To shikenan, ya ce min na ɗauki tukunyan, na ji na tsiyaya a filas zir, na cika mata filas, na kulle, na zauna na sha shayi na, na ji daɗi. Bai sa kan shi cikin damuwa ba. To duk inda kake rayuwa, kar ka mai da musu ɗabi'anka. Duk wanda ya ja sakan me ba ta da yawa duniyan, wallahi ba ta da yawa. Wanda ya ja sakan me malam, shi yake da lokacin da zai ta musu malam. Na'am, yau kuma da akwai wani gidan a can, kaga daɗin duniyan nan, in an matsa maka a nan, a lahira akwai wanda ya fi nan, bai wuce sittuna au saba'una ba, can kuma sai yadda Allah ya yi. Allah ya sa mu cika da imani. Don haka ba a so mutum ya zamo mai yawan musu, yana fishi, wannan babu kyau. Ya ce hatta yufriha kullu wahidin minhuma bi musa'atil, hatta yafraha kullu wahidin minhuma bi musa'atil akhir al-akhar wa yahzana limasarratihi. Shi musu yana janyowa kana musu da mutum har ka ga ba abin da zai faranta maka rai sai in ka ga ran shi ya ɓaci, kaga ka guma ne.
Idan kuma kaga kana musu da shi yana cikin jin daɗi, sai ka dinga jin haushi. To dan me? Wa yutliqu lisanahu fi irdi, ga mutum ya saki harshen shi yana zidda mutuncin dan uwan shi. Faman khasama faqad ta'arrada li hadhihi al-afat, duk wanda ya mai ɗabi'an shi musu, to ya kai kan shi wurin waɗannan aibobi. Wa aqallu ma fi hashtighalul qalbi hatta innahu yakunu fi salatihi. Mafi ƙarancin aibin da ke cikin musu shine in kai mai musu ne, zaka zo kana sallah kana tuno da musun da kuka yi a waje. To ina amfanin haka? Ya ce wa khatiruhu muta'alliqun bil muhajaja wal khusuma. Zuciyar shi duk tana tunanin, to in na koma me zan faɗa me na kada shi? Fala tabqa haluhu ala istiqama, ba za ka taɓa zama daidai ba. Wal khusuma mabda'u sharri, khusuma nan ne mafaran sharri. Wa kadhal jidal, hakan nan jayayya, wal mira. Fa yanbaghi lil insani alla yafta alaihi babal khusuma illa li daruratin la budda minha. Ya kamata kada mutum ya buɗe wa kanshi ƙofar husuma sai in musun da ya zama dole, ba yadda za ka yi kai shiru. A sora ina so mu kai kan fasalin can, ko sora layi biyu ne za mu iya kaiwa ko? Ya ce ruwina fi kitabit Tirmidhi, mun ruwaito cikin littafin al-Imam Tirmidhi, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: kafa bil mar'i isman alla tazal, kafa bika isman alla tazala mukhasiman. Zunubi ya ishe ka ya zama na ɗabi'a ka kai kullum kana cikin kusuma ne. Waja an Ali radiyallahu anhu annahu qala: innal khusumata laha quham. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mai yarda, yake cewa lalle ita kusuma tana da halaka. Qultu, nace, alquham bi dhammil qafi wa fathil ha'il muhmala hiya al mahalik. Husuma da jayayya tana kai mutum zuwa ga halaka. Allah ya ba mu ikon kamewa da dattako, domin rashin jayayya alama ce ta dattako. Wanda yake da datti, ka san shi dattako ba shekaru ba ne kaɗai. Kana iya samun wanda yake mai shekaru ne amma bai da dattako. Kaga ya shiga cikin yara an zauna, ya haife su, amma ana ta musu. Wani ma ka gani yana da shekarun, ya je gidan kallon ƙwallo yana ma da tim, kuma ga furfura, wai yana da tim. Wai har na ji ina wucewa ina ji suna musu, wai sai ka ji wai mutum in tim ɗinsu sun ci, wai sai ya dinga cewa na ci ka. Kai awa wa ka ci? Ko ƙwallon aka ba shi ga post ɗin ya harba, sai ya harba ta waje, bai ma iya bugawan ba, wai ya ci. To sai ya gani wani rashin dattako, har babba ana musu akan wannan. Kuma kana iya samun wanda yake yaro ne kuma gan shi da halin da dattako. To husuma da jayayya tana hana mutum wa'annan halayen na dattako. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Abinda muka karanta daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Kurakuranmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Muna da malamai da dama waɗanda suke ta fama da jinya. A hakikanin gaskiya ba za mu manta da su cikin addu'a ba. Da akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Malam Ishaqa Yunus Unguwan Kanawa, makwabci ne an sani, kuma tun cikin azumi ya a rashin lafiyan shi ya tashi matuƙa gaya. Ina gani ko shekaran jiya da ne waya yana asibiti a Abuja. Jikin dai sai dai ya dawo. Yaushe ya dawo kenan? Shi na'am, a ranar Juma'a. Na'am, ranar Juma'a. To ina gani ne waya ran Alhamis ne waya nake tsammani. To na yi waya ranar Alhamis na ji jikin nashi. To ashe ma alhamdulillahi, Allah ya sa ya dawo. Muna roƙon Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Malaminmu Dr. Muhammad Suleiman, Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai Malam Murtala Shanunu, shi ma yana fama da jinya ko? Na'am, Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai Malam Abubakar. Na'am, wannan juma'an yayi sallah ko? To alhamdulillah, aka ce Malam Murtala Shanunu shi ma ya samu sauƙi, juma'an nan da ta wuce ma ya ba da sallah. Alhamdulillah, Allah ya ƙara mai lafiya. Akwai babban limamin masallacin unguwan Ma'azu, Malam Abubakar, shi ma yana ta fama da jinya. To duka waɗannan malamai ne namu waɗanda duk wanda ya san su ya san su ne akan hanya ta kira zuwa ga Allah da duƙufa akan hanyar karantarwa, da waɗanda muka faɗa da waɗanda mun faɗa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, ya ba mu lafiya baki ɗaya.
Dukkanmu nan kowa ya san buƙatar da ke cikin zuciyar shi, Allah kuma ya fi mu sanin bukatun da ke cikin zukatanmu. Allah ya biya wa kowane ɗaya daga cikinmu buƙatar shi. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ba mu yadda za mu yi ƙasarmu Najeriya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu tsaro da amana. Wannan damuna da muke ciki, Allah ya albarkace ta. Allah ya ba mu abinci mai yawa mu ci mu ciyar. Allah ya kama hannun shugabanninmu zuwa ga abin da ya fa zamo maslaha ga al'ummarmu baki ɗaya. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi.
Akwai ɗaya daga cikin ma'aikatanmu wanda jiya ana zaune da shi ya faɗi, shi ma ya ɗan samu partial stroke, yana asibiti, a sa shi addu'a, Malam Aminu.
Na'am. Na'am. Wane ne na ga an sanya hoton shi kwanakin baya kaman kwana 3?
Shi ma ma'aikaci ne, shi ma wanda Allah ya masa rasuwa.
Yawwa, wane ne ya rasu?
Malam Muhammad Aminu.
Na'am, Malam Muhammadu ko?
Ranar Laraba, ranar Laraba ya rasu.
Ranar Laraba ya rasu ko? Na'am, da akwai cikin wayanda suke hadiman masallaci ne yana.
Biyu ne suka rasu.
Na'am.
Su biyu ne ma'aikatan da suka rasu.
Subhanallah.
Eh, shi kuma ɗayan jiya ya samu partial stroke.
To yanzu Malam Abdulrahman ke tuna min cikin hadiman masallaci guda uku, da akwai guda biyu waɗanda Allah ya karɓi rayukansu, da akwai kuma ɗaya wanda ya samu partial stroke. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa waɗanda suka rasu, ayyukan da suka yi na ƙwarai Allah ya ninninka musu lada, kurakuransu Allah ya gafarta musu, shi kuma wanda bai da lafiya Allah ya bashi lafiya. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.